Makon haɗin kai na ɗinke bambance-bambance da ƙarfafa dangantakar Musulmai, in ji mai magana da yawun gwamnatin ƙasar Iran. Turkiyya ta yi tir da Allah wadai da harin da sojojin mamaya suka kai wa tawagar Hamas a birnin Doha, ƙasar Qatar. Sojojin Yemen sun ce sun kai hari da makamai mai linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan Isra'ila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta tashi cancaras da ƙasar Afirka ta Kudu. Real Betis na tattaunawa da Manchester United kan cinikin ɗan wasan Brazil Antony. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Sunana Mudassir Sani da zan karanto muku cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaran ma shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok ko kuma shafinmu na X ko kuma Instagram. Ko kusa www.nurulhaqnews.com. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma za mu tsunduma cikin labaran. Inda za mu je, ƙasar Turkiya ta yi tir da harin da Isra'ila ta kai kan tawagar Hamas a birnin Doha a ƙasar Qatar. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiya ta yi kakkausan gargaɗi da yin tir da manufofin Isra'ila na faɗaɗa mamaya. Turkiya ta yi tur da harin da Isra'ila ta kai kan tawagar Hamas a Qatar. Turkiya ta sake kira ga al'ummar duniya da su matsa lamba a kan Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiya ta fitar da wata sanarwa mai lamba 183 a ranar 9 ga watan Satumba shekara ta 2025 dangane da harin da Isra'ila ta kai kan birnin Doha, babban birnin ƙasar Qatar kenan. Muna Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kan tawagar tattaunawar Hamas a Doha, babban birnin ƙasar Qatar. Sanarwar ta fara da cewar ma'aikatar ta nuna cewa ayyukan Isra'ila suna rikitarwa, a gefe guda tana nuna kamar tana son tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da dawo da mutanen da Isra'ila ta yi garkuwa da su, sannan kuma da dawo da mutanen da Hamas ita ma ta yi garkuwa da su. A gefe guda tana ƙara tayar da tarzoma har ma wasu yankuna da ba na Falastinu ba. Kai hari kan tawagar tattaunawar Hamas da ake ciki gaba ɗaya tattaunawar tsagaita wuta yana nuna cewar Isra'ila tana son ci gaba da yaƙi, ba zaman lafiya take nema ba. Daga gefen ƙasar Iran kuwa, za ku ji cewa mai magana da yawun gwamnatin Musulunci ta Iran, Fatima Muhajirini, ta bayyana cewar gudanar da makonnin haɗin kai da ake gudanarwa duk shekara a watan Mauludu a ƙasar Iran bisa tsarin kalandar Musulunci wata muhimmiyar dama ce ta haɓaka haɗin kai da zumunci tsakanin musulman duniya. Idan za a iya tunawa dai, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran na gudanar da taron makon haɗin kai duk shekara da ake fatawa daga ranar 12 ga watan Mauludu. Idan muka gangaro ƙasa Najeriya, za mu ji cewa hukumar zaɓen Najeriya wadda ake ce mata INEC ta sanar da cewa kawo yanzu akwai 'yan ƙasa mutane miliyan 3.500 da suka yi rijistar zaɓe ta intanet, wanda shine matakin farko na yin rijistar kafin su je ofishin INEC mafi kusa da su domin kammala rijistar tasu. Zuwa farkon makon nan, jihar Osun ce tafi kowace jiha yawan waɗanda suka yi rijista masu kada ƙuri'a kuma ta intanet, inda take da mutane 518,635, kamar yadda INEC ta bayyana. To mai sauraro, bari mu leƙa sashen wasanni, inda za mu ji cewa Super Eagles ta ce ta tashi da 1-1 da Afirka ta Kudu a wasan neman shiga gasar kofin duniya da suka fafata a ranar Talata a birnin Bloemfontein. Afirka ta Kudu ita ce ta fara zira ƙwallo a raga bayan da mai tsaron bayan Nigeria William Troost Ekong ya ci gida da minti 25. Sai dab da za su je hutu ne Super Eagles ta farke ta hannun Calvin Bassey, hakan yasa suka raba maki a tsakaninsu. Da wannan sakamakon, Afirka ta Kudu ta ci gaba da zama a matakin farko da maki 17, sai Najeriya ta biyu da maki 11, sannan sai Benin da Rwanda da kowace ke da maki 11. Sai a daren jiya Benin ta karɓi bakuncin Lesotho. Lesotho mataki na shida ne da ita, mataki na biyar ɗin teburin, da kuma Zimbabwe ta ƙarshe da mataki na huɗu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Leeds United da Newcastle United na zawarcin ɗan wasa mai kai hari na Crystal Palace Jean Philippe Mateta mai shekara 28, kuma za su iya siyansa a watan Janairu na cikin wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ke Spaniya ta sake tattaunawa da Manchester United kan batun cinikayyar ɗan wasan Brazil Antony mai shekaru 25, in ji jaridar Express External. Su ma irin su ƙungiyoyin Birmingham City da Wrexham da kuma West Brom duk suna sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya na Ingila Dele Alli. Kwanan nan ɗan wasan mai shekaru 29 ya soke yarjejeniyarsa da kulob ɗin Como ta Italy, in ji cewar jaridar Mail External.
To mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq, godiya ga editanmu na wannan rana, Ibrahim Hamisu, da jagoransa Idris Raja Ajingi, Nuruddin Kwankwaso da ya sada ni da ku. Ni Mudassir Sani nake cewa mu tara idan an jima da misalin ƙarfe 8:30 na daren yau domin jin mu ɗauke da sabon labaran. Kada ku shafa, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram ko kuma shafinmu na X ko shafinmu na YouTube ko kuma kusa www.nurulhaqnews.com. Mu huta lafiya.